Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai tasha ce da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya, kama daga nishaɗi, ilimi, lafiya, tattalin arziki, zamantakewa da makamantansu. A yau mun yada zango a masana'antar Kannywood, inda wani babban al'amari da yake faruwa shine batun a ritaya za mu ce, ko kuma ficewa daga masana'antar da jarumi Abdul Sahir yayi, wanda aka fi sani da Malam Ali. A bayan wasu abubuwa sun faru a baya, jarumin ya zo ya sanar da ficewar shi a wannan lokaci, wanda kuma akwai buƙatar a ce mun ɗan tattauna, mun kawo muku wasu dalilai da kuma ɗan sharhi akan yadda yake a masana'antar Kannywood ɗin da kuma abubuwan da suka faru har ya kai ga ficewa daga masana'antar a wannan lokaci. A tare da ni akwai mai bibiya kuma wanda ya saba sharhi akan irin waɗannan al'amura da suke faruwa, wanda kuma za mu tattauna da shi kai tsaye dangane da wannan batu. Barka da warhaka.
To, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, barkamu da kasancewa da ku a wannan tasha ta Current Analysis.
Fitaccen jarumin nan Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali, ya sanar da ficewar shi daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Haka.
Wanda kuma wasu suna ganin hakan baya rasa nasaba da irin abubuwa da suka faru a baya lokacin yana cikin masana'antar kenan, wanda har aka yi ta yada abubuwa ana cece kuce a kai, da kuma hirar da aka yi da shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wanda kuma shi ma tsohon jarumin masana'antar ne, wato Abba Almustapha, ko mu ce ba ma tsohon jarumi ba, shi ma jarumi ne har yanzu a masana'antar ta Kannywood. Ya kake kallon wannan al'amari?
Kusan takaddama tsakanin hukumar tace fina-finai a nan Kano ta wato Censorship Board kenan da kuma wannan jarumi Malam Ali. Aka wanda zai iya fitowa ya ce maka ga tsagin da yake da gaskiya ko kuwa ga tsagin da bai da gaskiya, hakikanin gaskiya ba za a iya samu wannan mutumin ba. Saboda me? Malam Ali kalar zargin da yake yi musamman ga ita wannan hukuma bisa jagorancin Abba Al-Mustapha daban. Ita ma hukumar a nata ɓangaren zargin da take yi a kan Malam Ali daban. To a ƙarshe sai ka kasa gane wane ne wanda za ka iya ɗaukar gaskiya ka bashi. Ka fahimta? Wanda za ka iya cewa wane kai ne kake da gaskiya, wane kai kuma baka da gaskiya. Saboda abin da yasa abin yake da ɗan rikitarwa, idan ka je a ƙoƙarin irin hakan za ka iya ɗaukar kuma wuƙa ne ka daɓa wa cikinka. Saboda me? Abin da muke magana a nan shine shi Abdul Sahir ya zargi ita wannan hukuma da rashin yi masa adalci da kuma rashin bashi damar da ya kamata a ce an bashi domin ya yi bayani ya kare kansa a kan zargin da ake mishi. Ita kuma wannan hukuma, duk da kuma shi Malam Alin a nasa ɓangaren ya ce abin da ake zarginsa da aikatawa bai aikata ba, ba gaskiya ba ne. Kawai abu ne da ya riga ya yi domin tura wani saƙo na daban ko kuwa wata faɗakarwa da yake so ya yi. Tom, a nan ɓangaren kuma da aka ƙara tashi sai aka juyar da ita kuma hukumar tace fina-finan a ɓangaren shugabanta Malam Abba Almustapha, yana maganar cewa shi wannan Malam Alan ya raina wannan hukuma, baya ganin mutuncinsu, baya ganin darajarsu, balantana har su bashi fuskar ko kuma damar da zai iya zuwa ya zo ya kare kansa ko kuma ya faɗi gaskiyarsa.
To yanzu ana za a iya cewa maslaha ce kenan ta sa ya fita daga masana'antar, saboda su zargin da suke masa na ya raina su, ya raina shugabanci, ko kuma damuwa ce ko ɓacin rai ya sa ya bar masana'antar Kannywood ɗin?
A kusan ma iya kallon abin a abu biyu. Abu na farko, in ma dai zargin da suke mishi na raina wannan hukuma ne yasa ya ga cewa to dan me zai tsaya ci gaba da mata biyayya ko waye da sauransu da kaza da waye, bari ya fita ya ƙyale su su je su ci kansu. A to ka gani kenan ya tabbata cewa rashin ba zai iya yin biyayya ga shugabancin hukumar ba ne yasa ya fita, ko kuma a'a hango cewa ba za a iya masa adalcin da yake fata ko yake ganin cewa yana da buƙata ba ne yasa ya fita. To kusan wannan abubuwa biyun su ne za su iya alamta mishi ga abin da yake, amma ni ganin da nake fitarsa ba shi ne mafita ba. Da ba a san wane ne shi ba, a lokaci ɗaya ya zo ya fara yana yi yana yi yana yi a baya, sai a baya ma daga baya bayan nan aka gane cewa ashe mawaƙi ne bayan ya shiga wannan fim na Kwana 90. So kaga fim shine ya masa komai, hatta ko a sunan nasa Malam Ali Kwana 90. So fim ya yi masa riga, ya masa wando, ya masa hula, an san shi duk inda ya je sanadiyar fim ne. Waƙar da yake bata kai shi ba. Fita ba ita ce mafita ba, su dawo su zo su zauna su sasanta da jagororin ita wannan hukuma A fahimci juna shine abin da zai zama masa mafita. To amma dai ba mu san dalilinsa da yasa ya fitan ba, kuma wataƙila yana ganin fitarsa ɗin ita ce za ta fiye zama mafita gare shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske, mai sharhi akan harkokin yau da kullum, da muka kalli wannan batu, kuma idan wasu abubuwa sun fito daga baya za mu sake tsokaci akan wannan al'amari. Kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, kuma a riƙa yi mana share da subscribe da kuma like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba da damar ku riƙa samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.